To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wani basarake ya tonu a jihar Katsina bayan ya sace wata matar aure da 'yarta. Shi dai wannan basarake uban taɓargaza, ana cikin zaman lafiya ya jefa kansa a wannan mummunar aƙida ta garkuwa da mutane. Daga baya kuma asirinsa tuni ya tonu. Kamar yadda kuke gani, wa'innan mutanen ƙauye ne inda suka fito suna zanga-zanga, inda suka nuna cewar lalle wannan mutum tun da fa asirinsa ya riga ya tonu, to lalle a tabbatar an tsaurara bincike, sannan kuma an hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Domin dai shi gwamnan Katsina lalle tun da ya hau mulki, Dikko Umar Radda, ya fito ya bayani ƙuru-ƙuru cewar duk wanda aka samu da laifi na garkuwa da mutane, to lalle ba za a taɓa ɗaga mashi ƙafa ba, sai an hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Inda ya ce ko ɗansa ne ko matarsa ne, inda ya ce kai ko iyayensa ne, in dai an kama su da hannu a cikin wannan harka na 'yan bindiga, sai an hukunta su. Sannan kuma da informer da kuma mutanen da suke sayan kayan abinci suna shiga ma wannan 'yan bindigar da su daji, inda gwamnan Katsina ya ce dukkaninsu babu mutum ɗaya da za a bari, duk wanda aka samu da irin wannan laifi, to lallai fa sai an hukunta shi. Sai dai ko da wani lokaci duk irin wannan gargaɗi da jan kunne da ake mutane kwata-kwata ba sa jin sa. Kullum za ka ga wannan harka na garkuwa da mutane jama'a shiga suke sosai, saboda harka ce wadda ake samun kuɗi. Shi ɗan Najeriya yanzu in dai aka ce maka abu ana samun kuɗi, to shi duk irin haɗarinsa shi ɗan Najeriya babu ruwansa, Allah Allah yake shiga wannan abu. Sai dai daga baya in ya shiga kuma asirinsa ya tonu, ya shiga hannu, daga baya kuma sai ga ya dawo yana neman ceto, yana cewa ai haƙuri, wanda kuma ba magana ai haƙuri ne ba. Tun da farko idan ka san cewar wannan abu ba mai kyau ne ba, ka dinga kiyayewa. Domin mu yanzu a arewacin Najeriya Allah ya albarkace mu da ɓarayi, ɓarayin mashin daban, ɓarayin waya daban, ɓarayi masu haura gidaje daban, ɓarayin mota daban, 'yan bindiga daban, ɓarayi masu shiga cikin jama'a irin wajen taron biki ko taron suna, a'a, ko kuma irin masallacin Juma'a suma daban. Ga su nan kala kala, ga su nan ana ta ƙyanƙyasar su, kullum ba su da aiki sai dai sace kayan mutane. Abin da zai baka haushi, su wayannan ɓarayi da suke wannan sace-sace, su kuɗin nan ba su tara shi ba, sannan masu nemo kuɗin nan su ba wasu sun tara ba. Kuma ko da wani lokaci za ga ɓarayin fa su ne a wahale, ba masu dukiyar nan ba, saboda za ga sun zo sun yi satan, amma kuma da asirin sai tonu, za ga su suna can gidan yari a rufe. Sannan kuma wanda aka yi ɓarna shi yana can yana ci gaba da rayuwarsa, wanda kuma wani lokaci ma in ya zo da tsautsayi, kuna gani in an kama ɓarayin nan haka 'yan sanda za su kama su dinga jibgar su. Wani lokaci ma a ƙarshe za ga mutum a hannun 'yan sanda yake mutuwa. Wani lokaci a'a, mutanen gari ne sukan fusata in an kama ɓarawo, kaga su dinga jibgarsa, wani lokaci su kashe shi su ƙona, saboda su kansu ɓarayi suna kashe mutane. Yanzu a arewacin Najeriya za ka ga mu Allah da ya halicce mu bai takura mana ba, amma yanzu wannan ɓarayi sun riga sun takura mana. Domin yanzu za ka ga duk inda aka yi taro, inda akwai dukiya a wannan guri, mashin ne ko mota ko waya, yanzu za ka ji an ce lalle an sace ta. Wanda kuma za ka ga wanda ya satar nan kuma ba wani baƙo ne wani lokaci zai zo daga nesa ba, a'a, a cikin dai wa'innan mutanen da suke wannan guri, wani ma ka riga ka san sa, za ka ga yayi wannan sata. Sai dai kuma idan asirin mutum ya tono a wannan wuri, sai ga ya wuƙi-wuƙi. Abin da ake fama da shi kenan kullum. Wanda shekaru 20 da suka wuce baya, irin wannan sace-sace da muke fama da shi a halin yanzu kwata-kwata ba a yin shi yanzu a arewacin Najeriya. To amma abun kullum yana ƙara yawaita kenan, mutane suna yawaita, kuma maimakon a ce aikin alkhairi yana yawaita, a'a, aikin sharri ne yake yawaita. Kuma mafi yawanci mutane sukan fake da talauci ne suke wannan iskancin, amma talauci ba wani hujja bace wadda zaka fake ka dinga ɗaukan kayan al'umma. Domin fa ka duba ka gani yanzu, ko ba dan Allah ba, irin wahalar da ɓarayi suke sha idan an kama su wajen duka, wani a kashe shi a ƙona. Ni ina ganin ko wannan mai hankali idan ya lura da shi, shi kaɗai zai sa ya kiyaye ɗaukar kayan mutane. Gwanda ka je ka sana'a, ni ina ganin ya fi kwanciyar hankali. Domin duk lokacin da aka ce maka yanzu mutum yana irin wannan sace-sace, na farko hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Duk lokacin da yake ko da a cikin gida yake zaune, to akwai abokan harkarsa sun riga sun fita wannan harka. Duk fa da aka ce an kama su, shi ma fa yana zaune, take yanke za a zo cikin gida shi ma fa a kama shi. Daga wannan lokaci fa shikenan, in na duka ne a kama shi a dinga jibgarsa, in kuma ɗauri ne a tafi da shi, shikenan fa a je a ɗaure shi, wanda sai ya shekaru da dama ya dawo. Za ka kuma duk wani sata za ka ga ba wani abu da zai tara in ban da fitina. Kuma duk wannan abin da ka ci fa ka ci ma kanka bashi ne, kuma ka sani a matsayinka na musulmi dole ranar gobe alkiyama wannan abin da ka ci fa sai ka biya shi a inda baka da shi. To amma mutanen mafi yawanci su suna ganin kamar yadda ake zaman duniya haka ake zaman lahira. Shi yasa ina ganin suka fi ɗaukar duniya da muhimmanci a bisa lahira. Domin duk wanda ya ɗauki lahira da muhimmanci ba zai taɓa yadda ya saci kayan kowa ba. Kuma ko bashi ne ka ci ka ƙi biya, to alama ce ta nuna cewa.
Lalle baka da imani, domin duk cikakken mai imani ba zai taɓa yadda ya ci bashin ka ba har ya mutu bai biya ka ba. Amma sai ka ji mutanen mu, saboda jahilci da rashin imani da suke fama da shi, sai ka suna cewa bashi hanji ne, yana cikin kowa, yana dai cikin mahaukaci. Domin duk mai hankali lalle ba zai ɗauki bashi a matsayin abin da zai riƙe ba, balantana kuma har ya je ya ɗauki kayan wani. Ko kuma ga mutanen mu yanzu, ka yarda da su su yi maka zamba cikin aminci. Wani lokaci ma za ka ga aiki ne za ka yi ɗaukar mutum, amma kuma su haɗa baki da 'yan ta'adda a kama ka a kashe ka akan dukiyarka. Kuma wani lokaci sai ga sai an yi ɓarnan an kama an kashe, in kuma ya zo da sauƙi za ga wajen kashewar ma a ƙarshe sai ga kai ba su kashe ka ɗin ba, su kuma kwanan su ne ƙara. A ƙarshe sai ga an kama su an tafi da su gidan yarin an tsare su. Kaga ba cinya ƙarfar baya. Daga baya mutum zai zo dinga da ya sani ya haƙura da kaɗan a matsayin da Allah ya bar shi ya zauna, kaga da shi kenan ya zauna lafiya. Amma mafi yawanci dama idan mutum hange-hange suka yi masa yawa, to shi zai sa rena kaɗan, wanda kuma dama daga rena kaɗan shi ke sa ka je ka ɗauki kayan wani, wanda kuma da ka ɗauki kayan wani, to daga wannan lokaci ta riga ta ƙare maka, ka shiga fitinar duniya kuma ka shiga fitinar lahira, duk daga lokacin da asirin ka tono. Amma cikakken in kana son ka zauna lafiya shine lalle ka tashi ka nemi na kanka ta neman halaliyarka ta hanyar kasuwanci ko noma ko kiwo. Ga sana'o'i ne yanzu kala-kala akwai su a bayan ƙasa. In ka ga mutum bai yi ba, to kawai bai da niyya ne, ko kuma munafiki ne mai rena sana'a, domin duk wanda ke rena sana'a munafiki ne. In kuma baka yi sana'a karama ba, to a ƙarshe dama shi ke sa ka je ka ɗauki na wani, wanda kuma daga nan kuma kaga zaka shiga matsalar da tafi kwanda da ka sani ma kayi kaɗan, kayi haƙura da kaɗan, to da yafi maka sauƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Ina godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Mu abin da muke so, gwamna ya ɗau doka akan wannan bawan Allah, saboda mu maido shi ma nan gaskiya gaskiya illa ce, ba mu buƙata, barazana ce.
Mazauna gundumar 'Yan Molu da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓaure ta jihar Katsina suna kira ga Mai Martaba Sarkin Daura akan ya dakatar da wakilin hakimin 'Yan Molu akan zargin shi da ake yi na kitsa satar wata mata da jaririnta a garin Anguwar Rai, duk a cikin ƙaramar hukumar Ɓaure da ke yankin masarautar Daura a jihar Katsina. Shi dai wanda ake zargi da haɗa baki da ɓarayin mutane, wato kidnappers, shine Iliya Mantau, wanda kuma shine dagacin garin Mantau har yanzu, kuma wakilin hakimin 'Yan Molu, wato ɗan Ruwatan Daura. Ga dai ƙarin bayani a lokacin wata zanga-zangar lumana da mutanen garin na 'Yan Molu suka shirya.
Ba mu buƙata, barazana ce. Wallahi wanda zai sai da sa na 700 miliyan 1, wallahi bai sai kwana a gidan shi ba haka sako bawan Allah nan. Muna da tabbacin wannan.
Wato kuna goyon baya?
Muna goyon baya mu a cire shi ma. Mu ba mu ga amfanin masarautar masarauta ma da ta ɗaya da wannan bawan Allah har ya kai yanzu ba a cire ba. Kaga mun san da goyon bayan masarauta ma ta tsaya mar, saboda ba mu ga amfani ba. Me ya nema mata? Gwamna shi ya fito ya faɗi a jarida, ya faɗi a ko'ina, ya yi nuna kanshi a kan wannan harka baya ƙaunarta. To amma sai muka ga abin wannan ya ɗau wani long time, har ma a baya sai mu ji ana barazanar za a sako bawan Allah nan, ko kuma an kira daga sama mu ji wai masarauta ta yi magana. Mu ba mu ga a gaba ɗaya masarautar 'Yan Molu ko kuma Ɓore Local Government ci gaba da ya kawo in ba illa ba. Babu wata ci gaba a gunshi. Mu nan muna karkara, muna sakin dabobi a wakai me akwai ƙananan barayi, yaran shi ne, muna tare da su, su ɗau awakai, su ɗau awakan mutane, su ɗau babura, su ɗau shanu, kuma duka babu wanda bai san su ba, babu wanda bai san su ba. To amma can ma wannan abun bai faru ba ne. To amma da ya faru ya huto, dole ne mu yi magana a ko ina, ko za a yanka mu, za mu yi magana dan Allah, saboda muna jin ciwon wannan abun. Iyayenmu da suka taso tun ba mu da wayo suna zuwa kasuwannin Mai Gatari ina ne, wallahi tallahi tun lokacin nan ake tarye su mutanen nan, barayin nan na karkara, su buge su, su hudda musu wanduna, su hudda musu kuɗi. Mutanen nan ba mu san a kusa da mu suke ba yanzu har Allah ya huddo wannan, amma kuma ba a taimake mu ba.
A halin yanzu dai Iliya Mantau yana tsare a gidan gyara hali tare da wasu da ake zargi da aikata laifi na satar Zulaihat Sidi a garin Anguwar Rai.
Gani muka yi an ɗauki lokaci mai tsawo, kusan shekara guda ana ta fama, wato abin yana ta jan kafa, wanda mun fahimci cewa akwai wayansu wanda muke ganin cewa ta ƙarƙashin ƙasa suna bi suna ƙoƙarin daƙile wannan bincike da ake yi, suke ƙoƙarin su nuna ainihin wato su take, wato su danne ta yadda wannan abin, wannan binciken ya kasa ci gaba. A yanzu dai daga lokacin dai da wannan dama hakan bai taɓa faruwa a irin wannan yankin ba na kidnapping. Wannan wani bakon al'amari ne wanda kuma da ba a saurin ɗaukar mataki ba, kila da Allah kaɗai ya san Wato wani irin matsala abin zai faru, zai iya zama kamar wutar daji yadda zai mamaye ko ina.
Kuma ita kanta gwamnatin jiha, ina kira ga gwamnatin jiha ƙarƙashin shugabancin Dr. Dikko Umar Radda, a matsayin shi na wanda Allah ya bashi wannan hukunci ko kuma wannan ainihin wato haƙƙi na shugabanta al'umma wannan jihar. Kowa ya sani irin bayanan da ya yi. To muna so ya tabbatar mana da wannan bayanan, ba don komai ba, tsakani da Allah wannan bawan Allah yana taimakon jihar Katsina. Dalilin da yasa na ce yana taimako dai, wannan bawan Allah da aka sace matar shi kimanin wata 8 zuwa 9 da suka wuce da ɗanta, tsakani da Allah a nan yankin gaba ɗaya, ko in ce a Ɓore Local Government, ko kuma ka ɗauka tun daga Daura Zone, abin da ya kawo ya haɗa da wannan makwauciyar tamu ainihin jihar Jigawa, ba mu da wani mutum ɗaya tallin tal wanda ake amfanuwa da shi yake taimakon al'umma kamar wannan bawan Allah. Wallahi tallahi ba mu da shi, ba mu da kamar shi, sai dai ko nan gaba Allah ya fito da shi.